Ya tabbata ga Allah mai kowa mai komai, sarkin adalci, sarkin da babu wani sarki sai shi, alimul ghaib wa sharafa lil lima yurid, wanda ya sake kaddar saduwar mu da ku cikin ikon Allah da masu da a wannan rana mai tarin albarka, wata ranar Arfa. Kamar da muka sani, kwanakin nan da muke ciki kwanaki ne masu albarka. Ga yau kuma Allah ya nufa mun kai wannan kololuwa, ranar Arfa, wanda 'yan uwa da abokan arziki suna can garin Saudi Arabia, mu kuma Allah subhanahu wataala bai yi za mu je ba. Suna can suna gabatar da ibadu iri-iri, wanda duk wanda ma basu isa ba, Allah subhanahu wataala bai bar mu ba. Mu ma muna nan muna ɗiban namu kasan. Wanda mun sani wannan rana ni'ima ce daga cikin ni'imomin Ubangiji wanda ya kama wannan rana. Da yawa suna kwanciya asibiti, ba za su iya yin wannan azumi ba, balle su samu daman yin ibada. Wasu suna nan da hankali amma kuma ba za su iya yin komai ba. Wasu za a samu accident suka yi, wasu za a samu suna da gushewan hankali, wasu za a samu tsufa ne, abubuwa daban-daban. Wasu za a samu musulman ne amma kuma ibada bai dame su ba. Ana nan daban-daban. Da ku da kuke kallo na, da ni ɗin nan da nake gabatar da wannan darasi, mu sani cewa ni'ima ce daga cikin ni'imomin Ubangiji Allah subhanahu wataala ya mana, ba dan mun iya ba, ba dan mun isa ba. Ta yaya za mu yi mu gode wa Allah subhanahu wataala da wannan ni'ima? Sai ta yin amfani da wannan kwanaki da Allah subhanahu wataala ya sa muka riska, musamman wannan rana na Arfa. Cikin ikon Allah da mu kudurarsa dai mun sani cewa yau ita ce take 9 ga watan Zulhijja, ita ce ranar Arfa. A ranar Arfa ne Allah subhanahu wataala ya kammala saukar da Alkur'ani mai girma wa fiye halitta na Muhammad sallallahu alaihi wasallam a hajjin bankwana. Sannan a wannan rana ne Allah yana gafarta zunubai da yafewa kurakuran bayinsa, sannan yana karɓan addu'o'in bayinsa. Allah subhanahu wataala yana rantsuwa da wannan rana, yace wal yawmil maw'ud wa shahidi wa mashhud. Al yawmil maw'ud ɗin nan shine yinin alkiyama, shahid kuma shine ranan Arfa, al mashhud kuma shine ranan Juma'a. Wayannan mun ga ranaku ne wanda Allah subhanahu wataala ya yi rantsuwa da su. Sannan Allah subhanahu wataala kuma ya yi rantsuwa da ranan Arfa inda yake cewa wa shaf'i wal watri. Shaf'in nan shine ranan layya, wutri kuma shine ranan Arfa.